Babu wani abu a duniya da lahira da yake da shi'umcin shirka da Allah. Ba wani abun da yake da shi'umci kamar shirka da Allah. Duk abin da aka ɗaga abun wasa ne a jikin shirka. Duk inda wata rigima ta taso, in dai a musulunci ne, in kana so yanzu ku rabu da Allah ba kai ba Allah, to ka je ka yi shirka. Har a lahira Allah baya sulhu da wadda suka yi shirka, kuma bai ɗaga ƙafa ma kowa akan shirka ba, bai yi sassauci ma kowa akan shirka ba. Ya ce a shirku billah, abu na farko da za ka halaka shine shirka da Allah. Shirka. Shi yasa idan dai musulunci ne kake so ka nuna wa mutane ta hanyar da za su ribaci musulunci, to mafi muhimmancin abun da za ka nusar da su, ka karantas da su, ka kiraye su a kai shine su yi tauhidi, su guji shirka. Su guji tauhidi, su guji shirka, su yi tauhidi. Idan mutum ya zakke ma shirka, wallahi ta ɓaci. Idan mutum kuma ya mutu yana shirka, to wallahi ta ɓaci har abada, har abada ta ɓaci. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Yadda al'amarin yake, duk wanda yayi shirka da Allah, ya ma Allah tarayya ta kowace fiska, cikin rububiyarsa ne, a cikin uluhiyya ne, a cikin al'asma'u wa sifat ne, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Hakika Allah ya haramta mishi aljanna. Ba wai ba zai shiga aljanna ba ne, haramun ne ya shiga aljanna, haramun ne ya shiga aljanna. Ai ba sai ka san tausayin Allah da rahamar Allah. Yau a ce an mishi wani abu ya ce ba zai haƙura ba, a nan ne za ka gane ba ƙaramin abu aka yi ba. Wani daga cikin magabata yake cewa inda Allah zai tsaye da alƙiyama ya bani zaɓi, shi Allah ya mun hisabi ko ya bar ni mahaifiyata ta mun hisabi, ya ce wallahi zan zaɓi Allah ya mun hisabi, don na san tausayinsa da jin kansa a kaina ya fi na Allah zai ban zaɓi ranar alkiyama, na yarda shi ya mun hisabi ko ya bari mamata ta mun hisabi. Ya ce zan zaɓi shi ya mun hisabi, li'annahu arhamu bi min ummi, don ya fi tausayina akan mamana.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mun sha maimaitawa waɗancan ayoyi da Allah ya ambato cikin suratul nisa'i ne ko ma'ida ko an'am ne, ya jero da annabi wani da wani da wani da wani, ya ce lau
تكونن من الخاسرين.
Allah ya ce idan da za ka yi shirka da Allah, Allah ya ce ayyukanka da su ɓaci. Duk abin da ka yi, ka dubi matsayi da aiki irin na manzan Allah alaihi salatu wassalam. Allah ya ce la yahbatanna amaluka, wallahi ayyukanka duka da su ɓaci, wala takunanna minal kasirin, kuma za ka kasance daga cikin waɗanda suka yi asara a rayuwa. In dai shirka ne, to ba a ragar ma kowa ba in dai shirka ne. Saboda haka na da wahala a ce ma ga wani laifi da yake da shu'umcin shirka da Allah. Babu, shine lamba ɗaya. Saboda shiga hakkin Allah ne dumu-dumu. Shiga hakkin Allah ne dumu-dumu. To haka za ka ji irin waɗanda ake shiga ƙauyuka Yadda yau kun shiga can, gobe kun shiga can, jibi kun shiga can, a musuluntar da waɗannan a kira su. Wai me yasa ake musuluntar? Me yasa ake zuwa ana musu da'awa? Karatun boko ma ake zuwa a ce mutane su fito zo sa 'ya'yansu, balle addini, balle zo yi addini. Ai wadda zai faɗi wannan magana kwata-kwata bai san ma mai manufar rayuwa ba, bai san mai manufar rayuwa ba. Najeriya aka saukar da addini? A Bauchi aka saukar da Alkur'ani? Ina wasu ne kai ma suka zo suka yi kiran ka shiga musuluncin? Ko a unguwanku aka saukar da? Da sun bar da awan kai da yanzu a in ba don addini ba, da yanzu ba mu san a ina muke rayuwa ba. Wallahi da wata kana can wani gidan burkutu kana zaune. Haka ne, da yanzu ana wani rayuwa da kai. Addini ne ya canza ka, ya tsara ka, ya fitar maka da tsarin da kake rayuwa. Yanzu kai ba kama wani sha'awan haka ba. Kuma kai da ka wayi gari musulmi, a nan aka saukar da musuluncin? Ba wasu ne suka taso suka zo suka yi da'awan kai ma ka samu musuluncin ba? Waɗanda kuma su suke gaba gare ka, su ba a je su ma a riskar da wannan alkhairin gare su ba? A bari kowa ya zauna inda yake, kai zama aka yi ka samu musuluncin? Akwai hankali ga mai wannan magana? Inda aka saukar da addinin kowa zamansa ya yi a inda yake, zai iso gidanku? Ba zai iso ba. Kuma ka duba duk Alkur'ani, inna arsalna Nuhan ila qaumihi, Allah ya ce mun aiki annabi Nuhu.
أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Annabi Nuhu shine manzo na farko. Allah ya ce inna arsalna Nuhan ila qaumihi, mun aika. To haka ne, wani in yazo ya hargitsa magana sai ka rasa yayi islamiya ma kuwa? A'a, ya haka ya sani, in mutum ya sani ba zai shiga wani gu da ba addini ya je ya kira su ba. Kai da addinin ya zo garinku, inda zaman ake da ya zo garinku, da bai zo ba. Da bai zo ba. To shi tun da ya sha duniyarsa, ya ƙoshi, ya gamsu da ita, shi kawai yanzu abin da yake tunani kawai rayuwar duniya. Ba malam, ai abin da ya rage yana da yawa. Wannan duniyan da ka gani, wannan duniyan da ka gani, wallahi za a je a sa ka a kabari a shekara 1000 a Najeriya, kana kwance a kabari kuma tukunna ma wata ba a yi tashin kiyama ba. Ai akwai abubuwa a gaba. Addini kan ai shine abu na farko. In ma duniyar baka dace ba, ka samu can, ka samu can. Wadda yake rayuwa a Najeriya, ko ya samu kuɗi a Najeriya, a kwanciyar hankali yake? Baka isa dai ka ce yanzu a Najeriya hanyar da kake so ka bi za ka bi ba duk kuɗinka. Baka isa ka ce inda kake so ka je ka yi gida ka zauna za ka zauna ba duk kuɗinka. Baka isa kuma ka ce ƙofar ka a buɗe take, duk wanda ya ga dama ya zo gunka ya zo ba duk kuɗinka.
Gaskiya ne.
Baka isa ba. To ina wani morewa kai?
Babu wani morewa.
Wani morewa kai? To haka ne Annabi ya ce ashirku billah, shirka da Allah. Na biyu sai ce asihir wa sihir, da sihiri, sihirce sihirce. Wata duk gidajen bokayen garin nan duk ta je neman asiri, ta je wancan ya bata na mallake miji, bata ga ya mallaku ba, ta je gun wancan. Haka ne, wani akan kasuwa, akan kasuwa zai je ya sihiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani ne ya ga yana tashi ya dankwafar da wannan.
Subhanallah.
Haka ne ko ba haka ba? Wani akan ofis ne, Ofis ne, wani ofis yake nema, to akan wannan ofis ɗin zai je ya yi sihiri. Ko akwai wani da ya gani a wani ofis, shi ma zai je ya mai sihiri. Wani akan wata kujeran siyasa ne zai je ya yi sihiri, ko ya je a mishi sihiri. Wasihiri. Eh, mutum ne zaka ga yana sallah, wani ma yana gina masallatai, amma yana cikin wata ƙungiyar tsafi. Eh, yana wata ƙungiyar tsafi, duk kuma akan duniyarsa, akan duniya, akan duniya. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq.
ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق.
Duk wanda ya shiga harkar sihiri,
ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
duk wanda ya shiga harkar tsafe-tsafe da sihiri da binne-binne da kaza, ba shi da rabo a lahira, in ji Allah. Ba shi da rabo a lahira, ba shi da rabo a lahira. Wasihir wa qatlun nafsi allati harrama Allah illa bil haqq, da kashe rai da Allah ya haramta ba da haƙƙi ba. Mutum bai ji ba, bai gani ba, babu dalili, ka ɗauki makami ka je ka kashe shi. Wa aklun riba, da cin riba. Kasan shi dama harkar riba yaƙar Allah ne da manzan Allah. In dai kana cikin harkar riba, kana cin riba, to ka sani ka ja daga ne da manzan Allah, ka ja daga ne da Allah da manzansa. To kaga kuma rigimar aika ɗebo ta da faɗi. Wa aklu malil yatim, da cin dukiyar maraya, da cin dukiyar maraya. Mahaifinsa ya mutu, an je an zauna akan dukiyar, an yi shiru, an ma cinye ta. In sun yi magana a ce za su raba zumunci ne, da kanta za ta ce kai shiru, kai shiru, kar ya dawo fitina. Ai ya riga ya zama fitina. Ai gwanda ku mishi maganan ma kun taimake shi ya fitar da hakkin, don in ya shiga kabari nan ne zai gane yaya ake cin kuɗin maraya. Kar ka yadda, kai ka san kanka, kai ka san kanka. In baka yadda da kanka ba, kana ɗauki kuɗin wani maraya a baka. Kar ka yadda ka karɓa.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, waɗanda suke cin dukiyar maraya a hali na zalunci. An gana banza, wani ma zai ɗauki dukiyar marayan ne je ya aure da ita. Haka ne. Allah ya ce innama ya'kuluna fi butunihim nara. Allah ya ce iyakar abin da suke ci a cikin cikunan su wuta. In abinci ka saya, Allah ce kar ka ɗauka abinci. In yadi ka saya, in fili ka saya, in gida ka saya, Allah ce ka daina lissafin ka sayi gida ko fili. Allah ya ce ka sayi wuta. In ka ci, Allah ya ce ka ci wuta. Watawalli yawma zaf shine idza laqitum alladhina kafaru zafan, da gudu ranar yaki, ka gudu kamar yan uwanka musulmai. Wa qasful muhsanatil mu'minatil gafilat, da jifan mata mu'minai kamammu da zina. Ɗaya Ɗaya daga cikin masifar da mutanenmu suka fada a ciki shine yin kuɗin goro hatta wa masu laifi. Wani ya dubi 'yan sanda gaba ɗaya sai ya musu kuɗin goro, wani kuma a cikin 'yan sandan nan ya fi ka tsoron Allah nesa ba kusa ba. In wani ya ma laifi, ka yi maganan wanda ya maka laifi. Wani jiha guda zai kalla ya mata kuɗin goro da wani mummunan hukunci. Wani ƙasa zai kalla gaba ɗaya ƙasar ya mata kuɗin goro. Ina tuna wani da ya zo mana raddi, bayan ya zo ya zagi Izala, ya faɗa ya faɗa, sai ce duk matar da ka ganta tana zuwa makarantar mata, ya ce zina ake yi da ita. Wallahi duk matar da ka ganta, wallahi abin da ya faɗa kenan a laspika.
Inna lillahi wa inna
Makarantar mata da suke zuwa islamiyya, ya ce duk matar da ka ganta tana zuwa irin wannan makarantar islamiyya na matan auren, zina ake yi da su, malaman zina suke yi da su. Na ce malam, ka ɗebo da faɗi, ka ɗebo da faɗi, ka ɗebo da faɗi. Duk wacce take zuwa islamiyya zina ake da ita. To amma da yake idonsa ya rufe, kaga shi bai ga ƴan wayanda suke zuwa secondary school ana zina da su ba, bai ga wanda suke zuwa jami'a ana zina da su ba, bai ga wanda suke kwana a gun maulidi ana zina da su ba, duka bai gani ba. Iya waɗanda suke zuwa islamiyya ne na matan aure, ba yanzu haushin Izala ne ya kwashe shi ba. To amma maganan za a barta?
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا
Innal ladina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minat, Allah ce wadda suke kasafi wa mata mu'minai kamammu gafalallu. Muhsanatil mu'minati al-ghafilat, kamammu ne, mu'minai ne, gafalallu ne, bata ma taba kawo maganan zina a ranta ba. Kai yanzu ka kalli makarantun mata, ka ce duk matar da take zuwa makarantar mata zina ake da ita. Kaga ai ya ɗebo da faɗi. To ka guji kuɗin goro ma kowa, ko 'yan siyasan nan, ka san wani ya ɗebo a 'yan siyasan nan sai ya faɗa. Wani a cikinsu wallahi ya fi ka tsoron Allah. Nesa ba kusa ba. To wadda ya maka ka yi magana, ba laifi in an zalunce ka ka ce an zalunce ka, amma dai ka guji kuɗin goro mutane.